An karantar da wannan karatu babu shamaki. Sai kuma ka ce a'a, annabawan nan addu'ar su ba ta samu ansuwa ba sai da suka bi ta waɗanda hannun waɗanda ba sani ba. A to ba sani ba mana. Annabi Nuhu ya kira ka za mu karanto. Annabi Ibrahim ya yi addu'a. Annabawan nan duk gaba ɗaya sun yi addu'a. A lokacin kakannin waɗancan a'imman ba su da. To shin addu'ar ba za ta amsu ba sai ka bi ta hanyar wanda baka sani ba? Wannan kuma kace kana da buƙatar a yi maka bayani? Malamai suna fahimta? Wannan magana ta zuwa al-hukumatul islamiyya safha shafi na 56, al-wilayatu takwiniyya. Wannan faslin wannan magana ta al-hukuma islamiyya na sahibul mut'a ne kuma shi ya rubuta wannan littafi. Wa fi a cikin wannan babin 16 hadisa, akwai hadisi guda 16 waɗanda suke bayanin falalan a'imma akan annabawa. Minha, daga cikin an Rida alaihi salam qala, daga Imam Rida ya ce lamma ashrafa Nuh ala al-gharq, a lokacin da annabi Nuhu ya ta kammala cewa da'a Allah bi haqqina, sai roki Allah da haƙƙin ya ce ya Allah, ya Allah, don Aliyu ka tsamar da ni. Muna fahimta? A cikin Qur'ani ko babu inda aka ce annabi Nuhu ya yi. Ko akwai? Babu. Abin da aka ce wala qad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Annabi Nuhu ya kira ne ba da kada waɗanda suka ansa. Muna fahimta? Sai aka ce fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Allah an yi rinjaye a kaina, Allah ka taimaka mani. Ya shiga aka ce wa qala kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Babu inda aka ce ta samu da babu. Ya shiga cikin da sunan Allah ta tafi da albarkun Allah subhanahu wa ta'ala. A ina ne aka ce ya cewa? Kuma duk gaba ɗaya inda duk annabi Nuhu ya kira wa Nuhan idh nada rabbahu fastajabna lahu fakashafna ma zuwa ƙarshe fastajabna lahu فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. Allah ya anshi addu'arsa, Allah ya kira, babu da aka yi manzo aka ce a'a, ai Allah bai anshi addu'ar nan mutum ya Allah dan girman Aliyu ka to ai ya zama annabi ya zama mushriki kenan, ya billah. Muna fahimta? Fa dafa Allahu anhu al-gharaq wa ya Allah subhanahu wa ta'ala sai tun kuɗe masa wannan nutsewa. Walamma rumiya Ibrahim fi an-nar, a lokacin da aka jefa annabi Ibrahim cikin wuta, da'a Allah bi haqqina, sai ya roƙi Allah da haƙƙin mai ya Allah don waɗannan a'imma, Allah ka yaye mani wannan fitina da nake ciki. فجعل الله النار عليه بردا وسلاما. الله سبحانه وتعالى sai ya sanya wa annabi Ibrahim wannan wuta ta kasance sanyi da kuma aminci. Alqur'ani ya kawo da abin farai. Muna fahimta? Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsari fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfali. A can kai tsaye da suka zo suka tattara wuta, suka tattara wuta, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum, ku kona shi ku taimaki gumakan ku in kun kasance masu aikatawa. Ne Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala. A in dai za a samu wata kissa ingantacciya ya kamata a same ta. Da Alqur'ani ya kawo bai ce annabi Ibrahim ya ce da haƙƙin a'imma ba, kai a ya kawo wannan magana. In dai annabin Allah ka duba can annabi Ibrahim duk inda ka ga ambace sa, duk inda ka ga ambace sa za ka ga Allah ya tsarkake shi daga cikin shirka, baya ba mu ce ba ne. Muna fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin sa a wurare da dama. Qul ta'alu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا وما كان ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان bai kasance daga cikin mushrikai ba. Muna fahimta? Sannan dan ya fito maka da abin, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika wa ana awwalul muslimin. Wannan milla na Ibrahim.
Mm.
Huwa sammakum almuslimina min qabl وبهذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء. كما ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل.
Mm.
أي تفكر ما يكون لي النبي إبراهيم bai kasance daga cikin mushrikai ba. A to in Allah ya ce baya shirka, kai kace a'a yana kiran wasu, ka gaskata Qur'ani ko kare ta? To wanda ya kare ta Qur'ani ni ban san matsayin shi ba, ku ne suna baya. Muna fahimta? Wa inna Musa lamma daraba tariqan fil bahr, Annabi Musa a lokacin da ya tafi hanya a cikin teku, da'a Allah bi haqqina, sai roƙi Allah ya ce Allah don a'imma, don a'imma, fa ju'ila yabasa, sai aka mai da wannan tekun ya kasance busasshe ya ƙandare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari lokacin da suka ce inna la mudrakun, qala kalla inna ma'iya rabbi, mahalicci na yana tare da ni, zai daura ni akan hanya. Sai aka yi mishi wahayi. Muna fahimta?
Na.
Ka da kira ni annabi sai da kira, babu inda aka ce ya tawassuli da wani.
Mm.
To amma shi suka ce a gashi wa inna Isa lamma arada al-yahud qatla annabi Isa alaihi salatu wasalam, a lokacin da Yahudawa suka yi nufin kashe shi, da'a Allah bi haqqina, shi ma ya roki Allah don a'imma, Allah don a'imma, kada a kashe ni, fa naja min al-qatl, sai ya tsere da kisa, fa rafa'ahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗaukake shi zuwa gare shi.
Mm.
Kaga kamar da annabi Nuh, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, a cikin ulul azmi mutum nawa ne babu?
Mm. Yeah.
Ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don gaba ɗaya waɗannan aure ɗan shi'a mushrikai. Muna fahimta da nafsin abin da suka kawo, saboda duk mutumin da zai kira wani Allah shine ne wa annal masajida lillahi fala tad'u. To kai sai ka zo kana kiran Allah tare da wani mai kiran kai tauhidi ko kan shirka. To abin da suke suka ce annabawa suna yake wannan magana kuma ta zo a cikin al-qasas
Mm.
safha wato shafi na 105 لقطب الدين سعيد بن عبد الله الراوندي. شيء قال ده مغنى التعليق راتع هذه دعوة جاهلية غبية.
Mm.
Wannan ikirari ne na jahilci na wawaye. In a saurara domin laisa li a'immatihim wujudun fi hayatil anbiya alaihi salam.
Mm.
A'imman su ba su nan a lokacin da waɗannan annabawan suke nan. To mutumin da ba ka nan bai nan, ta ina ne ya san ka, ta ina ka san shi? Muna fahimta?
Na.
Idan ko kace a'a, ai a'imman nan wato suka yi shigan burtu ne misali, suka rayu kuma su mutu, to da ya kamata a ce a yanzu ɗin nan ana ganin su. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, idan ka ce a imma suna nan, wannan magana kwata-kwata ta tare da Alƙur'ani. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa in qulna lil mala'ikati isjudu li adama Fasajadu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin. Waye wannan zakar din namijin nan waye? Bai ba Adam alaihi salatu wassalam. Da suka ce a'a, shi kansa ma, shi kansa sai da ya nemi haƙƙin a'imma. A to in ko zai nemi haƙƙin su, da shi da a'imman suwa suka gabace su kenan? A'imma sun gabace shi kenan. Wannan magana ta kare ta Alƙur'ani. Malamai suna fahimta kuwa? Saboda ai abin da yake akwai mutumin da kake nema ya yi maka, la shakka ya zamo yana nan, kuma ɗin ba za ka nemi ya yi maka ba sai fa in ya gabace ka. Ban san ko kuna fahimta ba. Ita alfarma in kana neman ta, kana neman wani na ƙasa da kai ne ko na sama da kai? A to shi Annabi Adam da ya nemi alfarma kenan ya nema wani na ƙasa da shi ko na sama da shi? Na sama da shi. Na sama da shi. A wurin su. To haka duk alfarman duniya in za ka neme ta, za ka neme ta ne a wurin na ko da ko bai kai ka matsayi ba, to a wannan matsayin shi yake sama da kai. Kuna fahimta? Wannan kuma ita ce shi'a, waɗannan kuma su ne ɗan shi'a. Malam ya ce wa hiya da'watun min shuyukh shi'a lishirk billahi subhanahu. Wannan da'awa ce daga malaman shi'a wanda take nuna shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. In innahu, domin su malaman shi'a ja'alu miftah al-ijaba, sun sanya makullin ansa addu'a, wa asas al-qabul, da kuma ginshikin ansa addu'a, huwa dhikru asma'i a'immatihim, shine a ambaci sunayen a'imma. To kuma ma qawmu Lutin minkum bi ba'id, waqi'a ta faru a nan kusa. Wani na kira wa Hussein, ana ɗauka mai harsashi, wa Hussein, ana ɗauka mai harsashi. A wato in dai kiran misali zai tsamar da kai daga cikin wannan ayyuka, to ya ƙarshe ka ce Hussein radiyallahu anhu. Kar kuma da shi kan shi ya kamata. A wanda bai zai iya tsina nama kansa komai ba, kuma shi ne kake tunanin ya tsina nama wani. Muna fahimta? In dai har ya zama na annaba wannan da gaske sun nemi ceto wurin waɗannan kuma suka sha, to waƙiyar da ta faru ɗin nan lokacin da ana tsirka maka san tana wa ku sai wa ku sai, to ya kamata a ce ka sha. Bal rawi daga cikin sai kai da wuri ya wuri sai muka shige gonar rake. Amma Allah ba zai kai kira ba an samu ba. Ba zai kuna fahimta ba ko ba zan karatu. Mala ya ce wal anbiya, su ko annabawa, innama da'u Allah azza wa jalla bismihi subhanahu. Annabawa gaba ɗaya sun kira sunan Allah ne da tsarkake shi, wa bi wahdaniyyati, da kuma kaɗaita shi, jalla sha'anu, al'amarin sa ya girmama. Dukkan annabawan nan gaba ɗaya, dukkan annabawan nan, duk wanda ya shiga cikin wani abu, abu na farko da za ka yanke subhana. Ga Annabi Yunus: wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن. فلما أفاق على موسى قال من سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Dukkanin su kowa yake subhana subhana subhana. Abin da suke faɗa kenan. Suke a'a, wai ba haka suke cewa ba, a'a, suna kiran a'imma ne a taimaka masa. Kama qala subhanahu an Yunus, ga kisar Annabi Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labari: fanada fi dhulumat, sai ya kira a cikin duhwai, duhun kifi, sannan kuma duhun dare, ga kuma ainihin duhun rafi, Allah ilaha illa ant, babu abin bautawa da gaskiya sai kai, subhana, ƙarfi ya tabbatar maka, inni kuntu min az-zalimin, ni hakika na kasance daga cikin azzalimai. Na huɗu daga cikin babobin nan: wa anna indahum ilma ma fi sama. Wai su a ilma Wai suna da ilimi, suna da sanin abin da ke sama wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilma ma fil ard, suna da ilimin abin da ke cikin ƙasa. Wa ilma ma kan, suna da ilimin abin da ya faru. Wa ilma ma yakun, da ilimin abin da zai faru. Wa ma yahduthu bil layli wan nahar, a ilma sun san abin da ke faruwa cikin dare da yini, wa sa'atan wa sa'a, da kuma awa da awa, lokaci lokaci. Wa indahum ilmun nabiyyin, a ilma suna da ilimin annaboba gaba ɗaya, kai ba haka ba, wa ziyada, da ma ƙari akan ilimin annabawa. Sun ma san abin da annabawa ba sani ba, sun fi annabawa. Wannan magana ta zuwa cikin Yanabi'ul Ma'ajiz wa Usulul Dalail li Hashim bin Sulaiman al-Bahrani, ya mutu a shekara ta 1107. To al-Qur'an al-Amini, ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a, yana cewa babu wani imam daga cikin a'imma ko dai ya zanto an kashe shi ko kuma an sa masa guba. To wanda ya san abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda zai faru, wai yanzu ya tsaya a kashe shi ko kuma a sanya masa guba? To kaga wani idan muka koma muka duba abin da ke ƙasa, za mu ga cewa yana tsaye da wannan magana. Annabawan nan ko a a'imman nan ɗaya bayan ɗaya sai su aka dinga yi, an dinga kashe su, amma ba su na kansu wani abu ba. Amma kai kana kira wannan aqida ta cewa a imma sun san kaza, sun san kaza, sun san kaza. Ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, inna Allah 'indahu 'ilmu as-sa'a wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ya yi bayani waɗannan duk gaba ɗaya babu wanda ya sani. Sai ka ce wani mutum ya san wani abu koyayi wanda ya kira yin wannan maka ga ya Alqur'ani. Babu na biyar, babu annahum alaihim salam ya'rifuna an-nasa bi haqiqati al-iman. Wai su a'imma sun san mutane da haƙiƙanin imani, wa bi haqiqati nifaq, sannan sun san mutane da haƙiƙanin munafici. Wa indahum kitab, wai su a'imma a wurinsu akwai wani littafi, fihi asma'u ahli aljanna, a cikin littafi akwai sunayen mutanen aljanna, wa asma'u shi'atihim wa a'da'ihim, sannan a cikin littafin akwai sunayen ƴan shi'a, akwai sunayen maƙiya. Ƴan gani maƙiya ke na Ahlus sunna.
نعم.
Kuna fahimta? To abin da ban gane ba, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa: wa ma adri wa lastu ikhalu adri a hisnun a qaumun alu hisnin am nisa. Abin da nake so ku gane ana, a imma suna da littattafai na sunayen ƴan shi'a da waɗanda ba ƴan shi'a. To wani da yana shi'a sai ya fita. Shin a lokacin da yake shi'a sunan na ciki, bayan ya fita an goge?
نعم.
Kuna fahimta?
نعم.
Wani shi ne shi'a kuma sai ga cewa a'a, saboda zina bari ya shiga. To shin da ya shigo ne yanzu aka sa shi?
نعم.
Ɗayan biyu, dole akwai ɗaya. Idan ya zama da cewa sai da ya shigo aka sa shi, an fahimta? To ya nuna cewa imam bai san gaibi bai da kuke magana. An fahimta? To idan ko ya zama da cewa a'a, dama can an rubuta in zai yi shi a wurin imam, to wannan littafi ya zama lauhin mahfuz.
نعم.
Dole ɗayan biyu abu ɗaya, saboda yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, wa 'indahu ilmul kitab, wa 'indahu ummul kitab. Duk abin da ke cikin littafi yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kace a'a, ai yanzu da zai shigo ne misali sai aka sanya, to bai san gaibi ba tunda sai dai aka shigo sannan ya sa. In kace kuma a'a, dama can an rubuta zai yi shi'a misali, to littafin imam ya zama lauhin mahfuz.
نعم.
Malamai ban san ko kuna fahimta ba. Malai ce wa annahu la yuziluhum khabaru mukhbirin amma ya'lamuna min aqwalihim. Su kuma imma Labarin mai labari bai kau da su daga abin da suka sani na halayyarsu. Bi ma'ana, idan sun samu matsaya suka tsaya, to labarin mai labari dan ya zo ya ba su labari ba zai canza musu aƙidar su ba, zai canza musu matafiyar su ba. To wannan magana ma ƙarya ce. Ta zo a cikin Biharul Anwar, a cikin sa akwai hadisai 40. Yadda za ka gane maganar ba gaskiya ba ce. Ali radiyallahu anhu a lokacin da aka zo za a yi sulhu tsakaninsa da Muawiya radiyallahu anhu, ai shi ya ce ko ba ka ba ne? Yace uqtuluhum, ku kashe su, kalimatu haqqin yuradu biha al-batil, kalma ce zahirin da gaskiya amma banna ake nufi. Ya cire ya tsaya, to me canza shi? Ai saboda waɗancan da suka yi masa bore, khawarij, qurra, suka ce a'a, mu ba za mu yarda ba sai ka anshi sulhu. To in ya zama da Imam, labarin mai labari bai canza shi daga abin da ya baro, to shi Aliyu bai canza shi daga matsayin radiyallahu anhu. Ba da muna fahimta shi kan ce in kuka shi a baka buƙatar ka zama malami, ka haɗa ɗaya da ɗaya za ka iya gane ko mene. Kuma da yawa sun sani aqida shi ba aqida ba ce, ba musulunci ba ce. Inna ma ba ya wuce ɗaya ɗaya, kar ma ka ƙara ba shi da na biyu. Yadda nake mutu azina, matashi ba shi da kuɗin aure, ba zai iya kama haya ba, ba shi da kuɗin da zai sai mai ne da aka sai saki da kuma ya dinga ɗannin kankara. Shi ne abin da yake faruwa. Wani ya zo shi ma ya sanya baƙar hula, baƙar riga, baƙin wando, baƙin agogo, baƙin takalmi, da ma sun ganin shi kamar shakwar. Wai shin kai ma kai shiga kai ce awa ni ban shiga wallahi, sai dai hajjatin fi nafsi ya kura ko wasu bukatu da suka zuciya ya kura. Wani bukatu ne ce ai wallahi ma Allah duk wacce ka ja la ta ruddu ya da lamis, duk wacce ka taba ba ta ba mai ce da kai in ita ma ba ta ce da kai in. To ka ji bayani kenan, in dai kasuwa ta watse shi kenan, shi dan ko da ya ce riba. Ko abin da ya kai kenan. Ni na san wani mutum muna hira da shi, ya ce kaga alƙalamin nan babu irin kulubutun da bai shiga ba, babu irin tawo da bai tsoro a cikin ta ba. Wannan alƙalamin babu irin tawada da bai yi tsome a cikin ta ba. Kuna fahimta yara? Sai wani muna tare da to za ka koma shi a yi ha ba ai gane ga majalisa. Sai ce a uzu billahi, ba magana uzu billahi. Ai in kana neman madara kin girman kayan ka wuce. To da ma ko ma ka gan shi a guje biki. Ai in ka tsaya kake mai yawa abin da ya koro ya kama ka. Ran ta mu da kawai a zama ko a duka ko a wani. Shi ya gani ne lai. Muna fahimta? To kuma ka san wala yunabbi'uka mithlu khabir. Mu koma ma kan karatu. Daga cikin babobin babu annal a'immata alaihim assalam idza sha'u an ya'lamu alayhi. Wai su a'imma idan suka yi nufin sani suna sani. Wa fi thalathatu ahadith, a cikin sa akwai hadisai guda uku. Daga cikin babobin na bakwai, babu annal a'immata alaihim assalam ya'lamuna mata yamutun. Wai a'imma sun san yaushe ne suke mutuwa. Wa annahum la yamutuna illa bi ikhtiyarin minhum. Su kuma a'imma ba su mutuwa sai in sun so su mutu. Wa fi thamaniyatu ahadith, a cikin wannan akwai hadisai guda takwas. Malam kuna fahimta? A in ba su mutuwa sai in sun ga dama su ce to ya Allah lokaci ya yanzu mun shirya ka ɗauke mu. Sannan sai su mutu. Akwai wanda ya san wannan magana? To zuwa ina haka suke. A gurguje an ce da ni sauran minti 4. Annahu la yu'jabu anhum shay'un min ahwali shi'atihim. Su a'imma ba a sha makance musu wani abu daga cikin halin ƴan shi'an su. Ba ku fahimta ba. Ni nan yanzu misali ai kaga muna karatu, ku ɗalibai ne a wurina kuma wasu ma ba su samu sun halatto ba. To a imma da ƴan shi'a, wai duk abin da halin da ɗan shi'a yake ciki, shi Imam a kwance a cikin kabari ya sani.
Wa ma tahtaju ilayhi al-ummatu min jami'i al-ulum, haka kuma abin da al'umma take da bukatan sa gaba ɗaya na dukkan ilimi, su a'imma sun sani. Wa annahum ya'lamuna ma yusibuhum min al-balaya, su a'imma sun san abin da ke samun su na bala'i wanda shi annabi ma da kansa ba bai sani ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yasbiruna alaiha, sannan kuma suke haƙuri a kai. Walau da'u Allah fi dam'iha la ujibu, su a'imma da sun roƙi Allah ya yaye musu wannan bala'i da sai ya amsa musu. Wa annahum ya'lamuna ma fi dhama'ir, su a'imma sun san abin da ke cikin zukata. Wannan duk maganganun ba gaskiya ba ne. Ali radiyallahu anhu a lokacin da wuri wuri ƴan shi'a suka ba da shi, suka saita shi, suka yaudare ta, sai ya daga hannu ya addu'a ya Allahumma mun ala qulubihim kama yumatu al-milhu fil ma. Ya Allah, ka narkar da zukatansu, ka zagwanyar ka ke ƙasar da zukatansu kamar yadda ake zawanyar da gishiri a cikin ruwa. Idan da ya san abin da suke ciki da bai ja su sun tafi yaƙi ba, saboda in dai ka san za ka ɗauki mutum a ƙarshen al'amari ya bashe ka, za ka yi tafiya tare da shi. To duk da aka ranke sannan suka zo suka canza, ashe ya nuna bai sani ba. Sannan ya musu mugunyar addu'a, ya ce na buƙaci a ce Muawiya radiyallahu anhu ya bani mutum ɗaya na shi, ko in ba ku mutum 10, saboda ku mutane ne ba ɗan uwa ba a lokacin fitina, ba abin aminta ba a lokacin tashin hankali. Da zan aminta in bai wa wani mutum daga cikin ku da baibayin dabba, da sai ya yi ha'inci. Ali ya faɗi wannan magana radiyallahu anhu. Inda ya san za su canza a fagen yaƙi, ya yi bai yaƙiya. Kuna fahimta? Wa annahum ya'lamuna ma fi dhawa'ir, wai su a'imma sun san abin da ke cikin zukata. Wa ilmal manaya wal balaya, sun san ilimin mutuwa da kuma bala'i. Wa fasl al qada, sun san magana yadda ake tantance ta. Wal mawalid, sun kuma san wanda aka haifa da wanda za a haifa da kuma wanda ba bai haihu ba, menene dalilin da yasa bai haihu ba. Wannan duka a'imma sun sani. To ina tunanin lokaci yayi, za mu rasa aya nan insha Allah. Allah muke roƙo subhanahu ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya taimake mu akan guje mata, ya sa ƙarshen rayuwar mu tafi farko, kuma ya mai da mu wanda bakin mu zai cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.